Majesty, we want to congratulate you for your victory in the Court of Appeal. Your opponents say they are going to the Supreme Court as far as the law is concerned. And it's so certain.
Fitaccen lauyan da ke rajin kare haƙƙin ɗan adam ɗan asalin jihar Legas ya tabbatar da cewa a irin fasarar da ya yi wa doka da kuma ciki da wajen dokoki na kotuna mabambanta da ke jihohi har ma da faɗin tarayyar ƙasar nan, mai martaba Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu, kalifan ɗariƙar Tijjaniya, zai ci gaba da zama a matsayinsa na Sarkin Kano akan karagar sarautar ta Kano mutuka raba. Falana na bayyana hakan ne yayin wani taro domin tunawa da ɗan gwagwarmaya kuma lauya Chief Gani Fawehinmi. A lokacin da Falana ya fara magana a yayin wancan taro na tunawa da Chief Gani Fawehinmi, ya kamata a matsayinmu na lauyoyi mu dinga faɗin gaskiya ga waɗanda suka ɗauke mu mu yi musu aiki komai ɗacinta. A don haka ne ma ina amfani da wannan dama, mai martaba Sarkin Kano, in taya ka murna na samun nasarar da kai a kotun ɗaukaka ƙara. Ya kuma ƙara da cewa hatta abokanan da kuke shari'a da su, ina mai tabbatar musu da cewa ko da sun je kotun ƙoli ta tarayyar ƙasar nan, ba za su yi nasara ba. Wannan kuma na da alaƙa ne da yadda doka dai sunanta doka, kuma ba za ta canja ba. A don haka ne ma ya zama tilas ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa ta tsoma baki a wannan lamari da kuma tabbatar da cewa lauyoyi sun saita kafafuwansu, musamman ma dai a lokacin da suka zo yin wata shari'a da ta shafi wani lamari da ya shafi jama'a kai tsaye. Falana ya kuma waigo tare da kallon mai martaba sarki, yana cewar, mai martaba, ina ƙara taya ka murna a karo na biyu. Karagar mulkin Kano kai kaɗai ne, kamar da yadda doka ta faɗa ta kowane ɓangare. Har ma dai ya gwaba wani misali da cewa kamar a jihar Rivers ne a ce an samu kakakin majalisu guda biyu a majalisa ɗaya, ya zama tilas a kawo. Sai dai duka wannan fa na zuwa ne ƙasa da mako guda bayan da kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a can Abuja ta yi wani hukunci kan batun sha'anin masarautun. A inda take bayyana cewa waccan shari'a da aka rungume ta zuwa Abujan da a dawo Kano domin dai babbar kotun jiha ta saurare ta. Wani lamari da ɗaya daga cikin 'yan majalisar tsohon sarkin na jihar Kano, Aminu Babba Ɗan Agundi, ke cewa zai garzaya har kotun koli domin dai neman haƙƙin su kan batun sauke tsohon sarkin na Kano Alhaji Aminu Ado Bayero da gwamnatin Kano ta yi. Har ma dai yayi wasu kausasan kalamai waɗanda wasu daga cikin mabiya gwamnatin ta Kano ke ganin tamkar cin zarafi ne gare su. Sai dai gabanin nan Bashir Hayatu Jantile, ɗaya ne daga cikin masu nazartar al'amuran yau da kullum a nan Kano, ya bayyana cewa dama dai tuntuni gabanin wannan ƙara sun san abin da zai iya faruwa kenan.
Allah, ‘yan uwa masoya, ina so ne muku nasiha. Na farko, idan propaganda ce, ni ne shugabanta. Digiri na biyu a Ingila na koyo propaganda, amma babu tun da aka fara shari'ar nan ta masarauta ba zan ce na ce kana ba. Dalili, gurin Allah muka tafi. Mun san Allah baya goyon bayan azzalumai da maciya amana. Allah kuma ya mana hukunci. Mun tafi, su suna ganin akwai wanda suka tsaya musu. Mu kuma muka ce to mun tafi gurin Allah, Allah ya saka mana. Mun samo shari'an nan ba tare da tashin hankali ba da komai. To duk abin da za a rubuta a kafai yanar gizo-gizo ko a wata kafar labarai, jama'a ku nutsu. Na farko, appeal biyar ne. Mu masoya Sarkin Kano Muhammadu Sanusi da gwamnatin jihar Kano ma da appeal huɗu. Su wa'annan waɗanda suka kai ƙara na sarkin Kano da aka cire da aka rusa masarautu suna da ɗaya. Namu shine muna so kotun ɗaukar ƙara ta tabbatar cewa kotun nan ta Kano ta tarayya wacce Justice Liman ya ba da hukunci ba ta da hurumin yin hukuncin, ta bayar. Justice Liman ba shi da hurumin saurara ƙarar, ta yadda. Sannan abin da majalisar jihar Kano ta yi daidai ne, tana da hurumi. Kotun ta appeal court ta yadda. Hannu da mai girma gwamna ya sa na doka, Court of Appeal ta yadda. Naɗa Sarkin Kano Muhammadu Sanusi da gwamna i, Court of Appeal ta yadda. Muka ce kuma a kori ƙarar. An kori ƙarar gaba ɗayanta. A cikin alƙalai guda uku, alƙali ɗaya sai ice a koma wannan ƙarar a saurare ta a kotun jiha. Sai alƙalai biyu suka ce a me ne wani sauraron ta, ba mu tare da kai. Wannan ƙara tunda kotun ba ta da hurumi ta yi, mun kore ta har abada. Me muke nema a gurin Allah? Case ya ƙare. Wannan kuma ɗaya appeal da su tsohon Sarki Aminu Ado Bayero da mutanen suka kai, sun kai ne cewa Justice Amina da ta ba da hukunci cewa duk abin da gwamnatin jihar Kano ta yi na naɗa sarki da abin da ta yi daidai ne, shi sarkin Kano ta tabbatar masa. To shi ne suka kai ƙara, suka ce ba a ba su fair hearing ba. To wannan shi ne aka ce to su koma, ita babban mai shari'a ta jihar Kano ta canja masa alƙali, a ba su fair hearing. To nan ne abin da ke so jama'a su buɗe kunne. Na farko, mai martaba sarkin Kano shi ya kai ƙara cewa ƙaran nan da ya kai yana kai cewa an zaɓe shi, an naɗa shi daidai. Yanzu ya ga dama ya koma ya ce ya janye ƙararsa, shi ke da mun shi kai ƙara. Sannan kuma abu mai muhimmanci, da karen da aka yi hukunci ko aka yi ma abu, kana da wata 3 ka kai ƙara. To tun me yau muna January, wata 8, wayannan mutanen ba su kai ƙara kotu ba. To da haka wato time ɗinsu ma na shigar da ƙara a kotun ya ƙare. Saboda haka wannan magana ƙurunƙus ta ƙare. Idan suna da wani abu, to wancan abin da appeal court ta yi na kore shari'a su da gaya wa kotun Justice Liman ba ta da hurumi.
Yayin da shi ma tsohon shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano kuma kwamishinan ilimi a halin yanzu, Umar Haruna Doguwa, ga abin da yake cewa.
Yana nufin cewar mu ƙyale mu zuba ido a wani wanda kowa ya san ko shi waye shi ya zo yana ƙoƙarin ya ci mutunci, ya keta haddin mai girma gwamna ba. Mutane su sani, kuma wannan ya zama kamar kasheji na ƙarshe. Duk yadda muke ganin tudun mutum, ko shi waye shi, ya zo ya keta martaba da mutunci mai girma gwamna, ba za mu ji tsoro ba, ba za mu yi shakka ba wajen keta nasa mutuncin da tarkata mana duk bala'in da bai tsammani a kansa. Mutane da suke muna da takardu wanda idan muka ɗauko muka ɗaga guda ɗaya kawai, mutum zai da ya ƙarasa rayuwarsa a kurkuku, zai zo na mana surutun shirme, a surutun da bai kamata a ce yana yi ba. Kuma wanda waɗanda ke karewa ma in sun darajar kansu, duk wanda zai taɓa mutuncin mai girma gwamna Abba, to su kansu mutuncin sai ke taɓa, domin da mai girma gwamna da su duka gaba ɗaya usulin su ɗaya. Kuma harkar nan ta sarauta ɗin nan, mutanen da suka fi rigima da suka cewa a cikin rigimar nan mutane ne waɗanda kakanninsu ma ba su sarauta ba. Abba kakan kakansa ma ya yi sarauta, su san darajar nan. So muna gaya mutane wannan ya zama kamar ƙarshe jin ƙarshe. In rashin kunya mutum yake ji, mu muna da rashin kunya nan tamu. Duk wanda ya sake ƙoƙarin taɓa mutuncin gwamna akan maganar sarauta, ko ya fito yana barazana, yana firgici, yana ganin kamar ba wanda zai iya da shi, wallahi za mu iya da shi. Ko duk wani taɓa gwamna, wallahi sai mun taɓa shi, sai mun ga mana abin da in yi wasa, in ya fito cikin jama'a sai ya riƙa sa bakin gilan na kansa.
Sai dai ga mutane irin su A'in Jafar Fage cewa take.
Zo ka faɗi sassalar ka ta sarauta da kai ka isa zaka ce wai zaka hana, wai idan ya sauka daga mulki za ku hana mutum, ku hana shi fitowa a ku suwaye ku a ɓangaren sarauta? Wallahi tallahi kiyashi ne ku a jirgi, ba a san ku ba. Kuma ina so in gaya maka wata magana da ikon Allah, Malam Muhammadu Sanusi na biyu dakta, wanda ya gaji babansa Malam Muhammadu Sanusi na ɗaya, ya gaji ba kakansa Malam Muhammadu Sanusi na ɗaya, ya gaji kakansa Dr. Alhaji Ado Bayero babanmu, Allah ya ji kansa da rahama, gadon gado'i. Shi tsohon sarki da kake magana ba shi da kishin magabata. Aminu Babba, a zargin da muka yi, kai ne fa ka dinga cin mutuncin mai girma marigayi babanmu, ka dinga kai shi kara kotu. Kai ne fa ka saka dabba a cikin gidanta, ka sa mata suna ta iyayen magabata. Kawan sarki ya tara makiyan magabata, ice wai su za su karɓo ba kujera alhakin iyaye da kakanni. Wallahi tsohon sarki, ba za ka karɓi wannan kujerar ba in an yi duniya don manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai kana da baki, Aminu Babba, za ka faɗa wai an yi rashin adalci? Ka faɗa min abin da mai martaba Malam Muhammadu Sanusi Dr. Alshak i wanda aka zo aka ci mutuncinsa, gwamnatin Gandujiya mutuncin faci ta shiga cikin gida ta fito da shi, a faɗa abin da ya yi. Saboda haka bari in gaya maka, kinibi da kiniberu sha nake yi. Magabata sun yi conference, a magabatan nan suka ce Aminu Babba da a ɗauki sarauta a mayar muku, gara wannan magabata su mutu su bar duniya.
Shi kuwa Awali Soja ga abin da yake cewa.
Kamar yadda shi Aminu Dan Agundi yake wani ƙababa, shi baya tsoron, ƙarya yake, ƙarya yake, matsoraci ne. In kuma ba matsoraci ba ne, ga goron gayya, in ya isa ɗa ne shi wanda uwarsa ta ɗiga ma jini, ya zo mu hau gidan Murtala ko Dogon Banki mu wasan kokawa, wani ya jefar da wani, in ya so a sa rai. Alhaji, kana magana baba, kullum ka buɗe baki ka zai kana wai gwamna ko baban, dan durin uwanka, dan kutumar ubanka. Duk wanda ya zagi gwamnan Kano a Kano, dan uwarsa, ko dan waye, za mu ci kutumar ubansa. Mun shirya.
Kuma yana magana basarake ne.
Basaraken banza, basaraken ƙarya, miki Miki na Ado Bayero, yadda ka ɗauki Ado Bayero saboda rashin daraja, kama gashi a kotu, ka wulaƙanta nasabarsa, ka kori 'yarsa. Kai, akwai mutumin banza irin kama a Kano? Kuma barin gaya maka wani abu ɗaya da baka sani ba, Aminu Dan Agundi, ina so in ja ma kundi ba. Kana magana shekara 2 zami Kwankwasiya ta karɓi Kano kenan. Kuma wallahi, wallahi, wallahi na yi ma rantsuwar da baka fara sai Aminu ya bar Kano. Wallahi azimu, Sunusi ne sarki, shi muke buƙata, mu ne Kanawa, shi muke buƙata. Kuma Abba shine gwamna. Duk wanda ya kuma zagan mana gwamna don durin uwarsa, kowa ya sai mun ci kutuman.
Wai a wani.